To masu sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana, ranar da ake gabatar da wani gagarumin shiri na wasan ƙwallon zaruga a jihar Kano, wanda aka yi ma lakabi da taken I Try Youth Rugby a nan jihar Kano. Wannan shine karo na huɗu da ake shirya wannan gasa tsakanin makarantun a nan jihar Kano, makarantun da suka shafi na gwamnati da kuma makarantun da suke zaman kansu, da kuma abin da suke ce ma community, wato matasa yara da ake haɗawa daban-daban a mataki na wasan rugby da ƙungiyar rugby ta Barewa ƙarƙashin jagorancin Martin Cropert suke shiryawa a nan jihar Kano. Kamar yadda kuka sani ko kuma kuke bibiyar wannan shiri a koda yaushe, shiri ne da ke kawo muku irin wasanni da ake, musamman wasanni daga tushe. Yau muna filin wasa na Sani Abacha. Kamar yadda kuke gani, ɗimbin jama'a ne daban-daban waɗanda suka zo, sama da 'yan wasa 1,200 ne suke fafatawa a wannan gasa da aka yi wa take da I Try Youth Rugby Competition wanda aka shirya a wannan rana. Kuma kamar da kuka gani, tun da sanyin safiya makarantu daban-daban suke wannan waje domin yin wannan gasa wanda ake buga tsakanin makarantu daban-daban waɗanda suke wasan rugby a nan jihar Kano. Rugby, kamar da na gaya muku, ƙarƙashin jagorancin Martin Crawford, wani ɗan asalin ƙasar wato Ingila, suke shirya ita wannan gasa, kuma ike ɗaukan nauyin dukkanin wani abu da ake gudanarwa a shi wannan wasa na rugby wanda ake, kamar da kuka gani, kamar da na gaya muku, a yau ake yin wannan wasa, kuma makarantu da dama tun a sanyin safiya suka fara ita wannan gasa. Kamar da kuke gani, jama'a ne daban-daban daga gurare daban-daban waɗanda suka zo wannan waje. Kuma kamar yadda aka yi tanadi mai kyau a wannan waje, an yi rumfuna sama da 100 waɗanda aka sanya su a wannan waje ƙarƙashin jagorancin shi Martin Crawford, wanda aka gudanar da wannan waje domin a ba da kyakkyawan yanayi da kyakkyawan abubuwan da ya kamata a ce an samar na abinci da abin sha da kuma dukkanin wani abu da ake buƙata wanda shi Mr. Martin Crawford ya samar a wannan waje. Kamar da kuke gani, ga 'yan makarantu nan daban-daban waɗanda za ku gansu cikin rukuni daban-daban waɗanda suke jira su zo su taka wannan wasa wanda ake na rugby. Abin sha'awa shine yadda matasan 'yan wasa, kamar yadda kuke ganin su a haka, suke da ra'ayi da kuma sha'awar yin wasan rugby, kuma wasa ne da ya haɗa mata da maza waɗanda suke a makarantu daban-daban. A ci gaba da kasancewa da Jegus Online TV domin ganin yadda wasan rugby din zai ci gaba da kasancewa, musamman shi wannan wasa na I Try Rugby kamar yadda muka gamu. Kuma nan gaba cikin shirin za mu tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka zo wannan wasa da jagorori da shi Mr. Martin Crawford. Idan ya shigo wannan waje, za mu tattauna da shi mu ji menene makasudin wannan shiri da kuma irin abin da aka cimma lokacin da aka yi. Kamar yadda na gaya muku, ɗimbin jama'a ne ga su kamar yadda kuke gani suka halarci wannan waje duk da rana da ake fama da ita a nan jihar Kano. A kuma wannan rana za ku ga mata da maza ne suke zuwa wannan waje domin sha'awa na wasan wato rugby, wasan da za a ce kamar bakon wasa ne, amma an karɓe shi ƙwarai da gaske kamar yadda matasan suka karɓa. Kuma kamar yadda kuke ganin yadda matasan suka karɓa, maza da mata, wato kamar shine wasa ɗaya wanda za a ce an yi tarayya a cikinsa, maza da mata a jihar Kano dukkaninsu suna shi wannan gudanar da shi wannan wasa na rugby. Musamman kuma yadda za ku ga 'yan makarantu sun karɓe shi, saɓanin yadda sauran wasanni suke wanda za ka ga ba su da karsashi da kuma wato karɓuwa a cikin lokaci. Amma gashi wasan rugby a ƙarƙashin Martin Crawford an karɓe shi a jihar Kano, inda makarantu, kamar yadda na gaya muku, maza da mata ne suke yin wannan wasa na rugby. Ko a yanzu a bayana da kuke gani, mata ne suke cancada ko kuma suke casa wannan wasa a tsakaninsu na makarantu daban-daban. Nan gaba kaɗan a cikin shirin, kamar da na gaya muku, za mu tattauna. Kuma kamar da kuke gani, ku kalli yadda ɗimbin al'umma suke shiga cikin wasan rugby. Kamar da kuke gani, yara da manya, 'yan ƙasa da shekaru 8, 7, 10, 12, 15 su ne suke buga wannan wasa. To kamar da kuka gani, wata makaranta ce gata ta yi nasara kuma take ta gudu domin ta je a taya ta murna ko kuma ta kai saffa ga shugabanninta waɗanda suka samu nasara. Kamar da na gaya muku, ana ci gaba da wannan, kuma za mu ci gaba da kawo muku irin yadda wannan wasan yake kasancewa na rugby wanda ake gudanarwa na I Try Youth Rugby a nan jihar Kano.
So?
It's yes. Well, I do my bit. Yeah. And a lot of people are helping, and we're all having a great time. And you can see at this event we've got a lot of corporate sponsorship from a number of companies as well. So yeah, I'm very happy to be involved.
What the rationale behind organizing such a competition?
So obviously we have a schools rugby program. So this is the focal point for the whole year, that all the schools can come together and play in championships, and winners can emerge. So they have something to look forward to throughout the year.
This is the first time that you are organizing such a competition. Can you explain the success behind what you have been doing before?
Yeah, so this is actually the fifth time.
Fifth time.
We 2017, 18, 19, then COVID came. So we restarted 23 now, 22, 23. So the success, well, right time of year, beautiful weather, Sani Abacha Stadium, great stadium, kids, hundreds, I think we've got nearly 1,000 children here running around, enjoying themselves in the sunshine. Our sponsors have given us, donated drinks, and everybody gets lunch and basically run around and have a great time, as you can see.
How will you describe what you have seen on ground?
It's fantastic, and actually I'm very gratified and very happy that the senior players of Barewa Rugby Club, which is the best rugby club in Nigeria, nobody's beaten us for 10 years. They run the tournament. It runs like a Swiss watch. There's no rancor, no, I mean, and it's very difficult. I don't know how many games. We've got about 84 games of rugby starting at 8:30. Final game should be at 4 o'clock. So it's quite a logistical and organizational challenge. But the guys run it, and they run it very well. So that makes life easy for me. As you can see, I can just...
Six cups, a huge amount of money to be won by the winners. How challenging was it?
Well, we've had, luckily, a company called Moko. Actually, they don't really want any publicity, but they're in the oil and gas arena, and they have contributed all the funding for the event in terms of transportation, the feeding, all of those kind of things that help us deliver the tournament. Then we've got people like Gongoni come, and all the children will get a little bag of Gongoni products, Rambo coils and all that kind of stuff. And then we've actually, this is the second year, we've teamed up with it's called the REACH program of e-health. So there's a health, meaning a physical well-being health element. So the kids are not only doing the, playing sports out in the open air, having healthy lives, but we have the REACH program under eHealth are here, and the children can get tested for sickle cell if they choose. They can get tested for malaria, tested for all these kind of things. So what we're trying to do is not just the sport, but Exactly, within the community.
There is another benefit.
And in actual fact, we've just come, myself and the organisers, and my friend Mr. Paul Hogan from eHealth, from the REACH program. We've just come from the palace where we had an audience with the Emir, and he was quite grateful, which is not very nice to hear from the man himself, that the combination of the sporting element and the health element, that its positive impact on society. So it's very nice to hear that from His Highness the Emir directly. So we've just come to the palace just now.
With all the commitments, how hectic was it handling such an event?
Well, yes, but this is the fifth year, so we've learned every year as we go along. To say the boys, the Barewa Rugby Club, the senior coaches, and really don't have any more hours in the day. So what we're going to have now is we're going to have pre-tournament competitions. So this event will be just the semi-finals and the finals in all the categories. We've got juniors, boys, junior girls, senior boys, senior girls, communities and schools. So we've got six different categories. And yes, the winners of each category, they get, the 20 children get to share 250,000 naira, which is actually given to their school, and then it's allocated for their school fees or expenses, books, that kind of uniforms, that kind of thing. So that's what the winners get. And it's just Again, a way of putting something back into the community. At least the parents of those children will now value their ward's participation in rugby and what have you. So it's just kind of trying to do something for the community.
Thank you very much, Mr. Martin.
Thank you.
Thank you.
You're welcome.
All the best.
Yeah, thank you.
Kun ji Mr. Martin CROPORT inda yi bayanin cikakken bayani na dalilan da yasa aka yake ɗaukar nauyin shi wannan rugby da kuma irin matakai da aka bi wajen tsara shi wannan wasa na rugby wanda aka yi domin matasa na makarantu, kamar yadda kuka ji ya yi bayani a turanci, irin nasarori da ci gaba da kuma abin da ake son a cimma wajen samarwa da yara kyakkyawan lafiya da karsashi da kuma sama musu ayyukan yi da ɗauke hankalinsu daga shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da abin da ya wato ya kama da irin waɗannan abubuwa. Your name and your destination.
Name and destination. When you say destination, what do you? Oh, wait, oh, name and where I'm from.
Yeah.
Well, I came from Lagos. I'm a resident of Lagos State. Yes, correct.
That's very good. How will you describe Kano?
Thank you very much. Yeah, Kano is lovely. I mean, this is not my first time here. I've been coming to Kano pretty much annually in support of this rugby tournament. So yes, I'm a Kano man at heart, even though I've never lived here.
That's very good.
Thank you very much.
This is the fifth time that this tournament has been taking place. The fifth time.
Yes.
How will you describe what you have seen on ground?
It's lovely. I mean, at the end of the day, it's all about putting the energy, youthful energy into good use. Getting kids out playing sports, learning sports, learning what sports are all about, learning especially the game of rugby. It's a contact sport, but even with all the contact, there's a lot of respect, teamwork, and many things that come into it. And it's important for these kids to learn it at this age. You don't want them to grow up into bad sportsmen. As you see in our politics, you want them to learn good sportsmanship from a young age. So that's the beauty of this. And obviously, they're putting themselves to good use. You don't want kids to be idle after school. You want them to engage in different type of sporting activities, which prevents them from going the wrong way. So there you go. That's it. Yeah.
How are you feeling when seeing this young male and female playing rugby?
Yes, it's great. That's just exactly as I've just said before. It's all about putting youthful energy into good use and learning, creating the habits of engaging in physical sporting activities regularly, as opposed to other so-called vices that are out there in society, and that's it.
Yeah. Is it true that the players that are supposed to play this supposed to be very huge and big?
No. This sport's for everybody. Short, fat, slim, tall. Everybody can play this game. I mean, when I was playing this game actively, I was thinner than the thinnest man in the world. So I mean, this game is for everyone. Yes, sir.
Thank you very much.
Thank you very much.
Dibawo.
Ranka daɗe.
Kai ne koci na rugby a jihar Kano.
Gaskiya ne.
Ya za ka bayyana yau?
To alhamdulillahi, yau ranar Alhamis 30 ga wata. Ina murna a cikin zuciyata sosai a jihar Kano yadda muke wannan wasa na ƙwallon zarin ruga na makarantu guda 17 da community guda biyar. Kuma cikin hukuncin Allah ana ta buga wasa, yara suna murna, suna tsalle-tsalle, maza da mata, babu jin ciwo, babu faɗa, babu zage-zage.
Me ba makasudin shirya wannan gasa?
To makasudin shirya wannan wasa shine saboda muna so Kano State ta zama kusan a Najeriya ba wanda zai isa ya ja ta a wasan ƙwallon zarin ruga. Ina musu akan su zo su joining ɗin wasa don ci gaba. Iyayenmu da kakanninmu da kamfaninnika, ina kiran su su sa hannun su a cikin wannan wasa don ci gaban wasan Kano. Shugabanninmu na Kano State, ina musu godiya kamar yadda suka goya mana baya don ci gaban wannan wasan.
Waɗannan abubuwan ake magana kuma irin sa ne Mr. Martin CROPORT yake yi domin ya kwantar da hankalin matasa tare da samun musu abubuwan yi. A ci gaba da kasancewa da Jegus Online domin ganin irin waɗannan abubuwan in Allah ya yarda.